الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Juma'a. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 14 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a irin wannan lokaci a cikin wannan wata mai albarka, domin neman albarka ta Alƙur'ani da neman ladan karanta shi da ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da addu'a Allah ya azurta mu aiki da shi. Idan ba ku manta ba, a jiya muka fara Suratul Kahfi, jiya mun tsaya kan aya ta 6, yau za mu ɗora kan aya ta 7. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha, lallai mu muka sanya a ban ƙasa, muka sanya ƙawa a gare ta, zinatan laha, ababa na ado gare ta, linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, domin mu jarabta bayi mu ga wane ne zai fi kyautata aiki a cikinsu. Ma'ana ƙawar duniyar za su ruɗu da ita da fisgar shaiɗan, ko a'a za su ɗauka abin da ake sawa a duniya na ƙawa amfani ake da shi don abauta ma Allah. Wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan jurza, sannan lallai mu ne kuma za mu sanya duk abin da ke kanta, za mu sanya shi ƙasa wata rana turɓaya, juruzan ƙeƙasassa. Ana ishara zuwa ga tashin kiyama kenan. Duk wani ado da za ka gani a wannan duniyar na ƙawa da zina, to kuma akwai lokacin da za a zo gaba ɗaya a share shi. Wannan shi ya kamata bawa ya fahimta, duniya jarabtawa ce, kamar yadda wannan ayar ta ishara. Ibn Kasir ya ce annahu ja'ala duniya daran faniyatan, sannan muzayyanatan bi zinatin za'ilatin. Allah yake ba mu labari cewa ya sanya wannan duniyar ta zama gidan karewa, faniya, gida ce da kuke ganin ta mai rudu kamar za ta tabbata, amma gida ce mai karewa, kuma an ƙawata ta da abubuwan ƙawa su ma masu ƙarewa. Duk abin da za ka ɗauka na ban ƙasan nan da aka sanya, to an sa su ne a matsayin ikhtibari, jarrabawa.
Nau'o'in abin da aka sa a ban ƙasa akwai dai abinci, akwai abin sha, akwai tufafi, sannan akwai wurin zama, gida kenan, sannan akwai abin da ake kira abin hawa. Waɗannan su ne manya-manyan abin da ake sawa a ban ƙasa, wanda in bawa ya sake su dukkan su Allah na sa su ne a matsayin ni'ima, don mutum ya amfani da su ya ji daɗin bauta ma Allah, ba wai su ruɗe shi ba. Ka tashi neman abinci kuma ka tsallake halal ka tafi zuwa haram, ka tashi neman abin sha ka ƙi shan halal ka tafi zuwa ga haramun. A baka tufafin da za ka sa, ka sa na abin da aka ce ka sa wanda zai suturce maka al'aura, ka yi ado, sai kuma ka tafi kai alfahari da shi, ka yi na ƙasaita wanda zai sa ka girman kai. Hakanan in ka ɗauka mazauni, gidan zama kenan, shi ma gida, maskan, gida mai yalwa ni'ima ce. Duk an ba mu wannan ni'imomin don mu yi amfani da su mu ji daɗin bauta ma Allah. To sai ka ɗauki gida wurin ƙafafa ne, ka ji kamar ka zo kenan, ka tabbata a wannan gidan za ka zauna har abada. Hakanan abin hawa, tun zamanin manzo ana alfahari da abin hawa, dawaki da raƙuma, yau kuma motoci da jirage da sauransu. To dukkan sa Allah cewa inna ja'alna ma alal ardi, ma ɗin nan tana cikin alfazul umum, mu lallai mun sanya abin da ke ban ƙasa. Kaga duk abin da ke ban ƙasa an ka ɗauka, Allah ne ya sa shi. Ba wani abin da shi abin shi ya kan shi, ba kuma abin da mai abin da aka ba shi ya ce shi ya yi shi, Allah ne ya yi. Saman nan ga ta nan an zayyana ta da taurari da haske, ƙasa ga ta nan an shimfiɗa ta da bishiyoyi da koguna da ruwa. Duka waɗannan ni'imomi ne da Allah ya ce mu muka yi, ba wanda ya sai shi. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha. To ƙarshe sai Allah ya ce linabluwakum ayyukum ahsanu amala, ta mu jarabta ku mu ga waye ne zai fi kyautata aiki. Za ka ruɗu da wancan zina ɗin na duniya, ƙawan, ka manta da bautar Allah. Wari ya waye, me kake? Kana can neman kuɗi, kana can neman duniya, kana can gida, kana can tufa, kana duk ka zama wato ainihin bawan duniya, bawan ababen nan da na lissafa. Me kake neman kuɗi, me kake neman abinci, neman gina, duk waɗannan ababa halal ne kuma an ƙawata su a zukatanmu. Haka Allah ya ce ko zuyyina lin-nasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'am wal haras. Duk wannan su ne Allah ya ce an ƙawata ma dan adam su, amma ƙarshe me aka ce? Zalika mata'ul hayati dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Duk waɗannan ababen jin daɗin duniya ne, halal ne ka neme su, ka same su, amma ka su ruɗe ka. Domin ga abin da Allah ya ce, abin da ke wurin Allah shine ya fi kyau, ya fi lada, ya fi sakamako, domin shine tabbatacce. Me ke wurin Allah? Aljanna. Wannan jin daɗin duniya da muka lissafa duk a baka su, amma ka mutu baka sami aljanna ba, wallahi sai ka waye gari ka ce baka ma taɓa jin daɗi ba. Yau mun karanta hadisin. Ashe ka ga kar mu yadda ruɗin duniya ya ruɗe mu. Eh, jarabtawa ce. Tabaraka allazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk gashi nan mutuwa da rayuwa jarabtawa ce. Rayuwar kana nan da rai jarabta ka ake, me za ka yi? Mutuwa kuma ya an mutu akan imani. Shi yasa Allah ya ce ya sa su don ya ga waye zai fi kyautata aiki, waye zai yi dan Allah, waye zai yi yadda manzo ya ce ayi. To shi yasa Imam wato Ibn Kathir ya kawo wani hadisi, hadisin Abi Sa'id, ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlafakum fiha fanadhirun madha ta'malun fattaqu dunya wattaqu nisa fa inna awwala fitnati bani isra'ila kana fi nisa. Wannan hadisin ya gabata, hadisi ne ingantacce. Manzo yake cewa inna duniya hulwa, duniyan nan da kuke ganin ta zaki gare ta, hulwa. Daga nan aka sami halawa, ko muke cewa alawa da Hausa, asali Larabci ne halawa, mai alawa mai zaki kenan.
To da haka Annabi wasafa duniya ya ce zaƙi gare ta, ba ta da zaƙi yanwa. Ka dube da aka dukufa a kanta fa, a ta rikici, ana faɗa, ana gaba, har a kai ga kisan kai, zubar da jini, duk saboda duniya. Zaƙi gare ta, Annabi ya ce khadira, kore fatau take, haka duniya take. Amma sai Allah, sai Annabi ya ce wa inna Allaha mustakhlafakum fiha, sai dai Allah yana sanya ku mamaya a cikin ta, ita wannan duniya. Mamaya yanzu shekara 100, wallahi in duniya na nan ba mu ba ne. 100 a nan gaba, a baya 100 da aka yi ba mu ba ne, wasu ne sun tafi, suna kabari yanzu, suna cikin barzahu, suna jiran tashin kiyama. Mu kuma yanzu muna jiran ajali. Wanda ba za su zo in duniya ba ta tashi ba, sana nan hadara. Saboda haka wuri ne da wani zai mai, kaga kai ta tashin hankali. In gida ne nan za ka bar shi, ‘ya'ya su gada, kaga an sayar, an fashe, an rushe, an sake. Da za a dawo da kai shekara 50 a ce ina gidanka yake Alhaji, ba za ka gane ba. Layin unguwan ma kila ba za ka gane ba, an sake layin, an sake. Ko ba haka duniya take ba ne? Kuma ya tafi, kai ma ka tafi, wasu jama'a sun zo. Sai Annabi ya ce Allah ya yi wannan ne fanazirun ma za ta amalu, ya kalla ya ga wai me za ku aikata cikin duniyar. Shagaltuwa za ku yi da ruɗunta, ko a'a za ku tsaya ku fahimci wannan ababen da aka sa mana a matsayin ni'ima ne, mu yi amfani da su mu ji daɗin bauta ma Allah. Ruwa mu sha, iska mu shaƙa, ko haske mu gani gashi nan ya amfane mu ta fuskoki daban-daban. Duka ƙarshen tukati shine mu bauta ma Allah. Amma mu shaƙi iska, mu sha ruwa, ni'imomi mu ta amfani da su, ƙarshe mu kangare ma Allah, ba bauta masa, ba bin dokokinsa, ba bin sunan manzo. Me amfanin nemar kenan? To yasa ashe jarabtawa ce rayuwa, ƴan uwa, sai mu tsaya mu kalli wannan jarabawan, kar mu yadda ba mu ci jarabawa ba. Allah ya ce wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza. Wa inna, lallai mu, laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza, lallai za mu sanya ma alaiha, abin da ke kanta, ita ƙasa kenan, duk wannan ƙawar da zina ɗin. Dube da ake gidaje, a an ce gida hawa 5, hawa 10, hawa 20, hawa 50, ko hawa 50, an ɗan adam ne gina shi, inda za a zauna. Ga su nan gefen teku, ga su nan a hasko maka New York ka gaida take, a harko maka Faransa, a harko maka ba mu nan ƙasarmu da muke fama da mu ma muna ma Allah godiya. To duk wannan yadda ka gansu nan, Allah ya ce wani lokaci za a sanya su sa'idan. Malaman tafsiri suka ce shine turaban, duk za a mai da ita turbaya. Juruzan shine wurin da bai da bishiya, bai da wani ciyayi da ya fito, shi ake ce ma juruzan. Ƙasar za ta zama fako fetal, duk wannan gine-ginen an gama rushe su. To kun ga idan wannan lokaci zai zo, ɗan uwa, a mai da duniya haka, me na ka ruɗu da ita? Kai zama ka manta da abin da Allah ya halicce ka dan shi. Saboda haka a wata aya can Allah ke mana bayani yadda ya sanya duniya. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruzi fa nukhruju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Cikin suratul Sajada ana nuna mana yadda ake saɗaɗa ruwa ya shiga cikin ƙasa busasshiya, daga nan kuma ta fitar da tsirai mu ci. Nan duk muke samun su shinkafa, su dawa, su acca, su wane ne ɗin nan. Sannan dabbobinmu su ma su sami abinci. Ƙasa yanzu ka fita gonakinmu a bushe suke, damina na yi ruwa ya sauka shi ke ne ka gansa ko kore fatau. To yadda suke nan haka wannan duniyar, yadda kwanaki can watanni ka fita za ka ga kore fatau gonaki, yau kuma sun ƙeƙashe babu komai, sai dai bambancin akwai bishiyoyi. To ita waccan arzul jurzi ba ma bishiyar, fetal komai an share shi. Ashe kun ga bai kamata mu ta rikici akan duniya ba. Abin burgewa shine ɗan uwa ka ɗauki wannan ka auna su a ma'auni na me? Na jarabawa. Duk abin da Allah ya baka kar ka ya ruɗe ka, lafiya ce, dukiya ce, ilimi ne, duk wani abu kaka ya ruɗe ka daga wannan duniyar, ya ruɗe ka daga bauta ma Allah, daga bin manzo. Ka tsaya a matsayin Wanda ake jarabawa kuma kai ƙoƙari ka ci jarabawa. Allah ya samu ci jarabawa. Me Allah ya ce?
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟
Na'am.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Na'am.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Na'am.
ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, am hasibta anna ashabal kahfi war raqim kanu min ayatina ajaba? Shin kana tsammani cewa mutanen nan na kogo da kuma raqim sun kasance daga cikin ayoyinmu ba su ban mamaki? Haka kake tsammani? Eh, in haka ne lallai ababen mamaki ne. Ana yadda manzo ya zata haka ne, ababen mamaki ne, kuma Allah zai faɗi yadda kisa take. Iza Awal fityatu ilal kafi, wato lokacin da waɗannan samarin suka je suka fake cikin kogo, faƙalu suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina min ladunka rahmatan, ka ba mu wata rahama daga gare ka ta musamman, wa hayyi lana min amrina rashada, haka nan kuma ka tanadar mana wata shiriya ta musamman daga wato wacce za ta zama shiriya daga al'amarinmu. Fadarabna ala adhanihim fil kafi sinina adada. Allah maɗaukaki ya ce sai muka sanya shamaki akan kunnuwansu, wato ainihin su waɗannan mutanen kogo suka zauna fil kafi sinina adada, suka zauna cikin kogon wani adadi na shekaru. Thumma ba'athnahum lina'lama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada. Sa'annan muka tashe su domin mu san waye ne cikin ƙungiyoyin nan guda biyu ya fi kiyaye lissafin adadin zaman da suka yi a cikin kogo. To me ake nufi da wannan ƙissa ta Ashabul Kahfi? Ƙur'ani yadda ake labarai a duniya, a ce ga kanin labarai sai a karanto su, to daga baya kuma mai ba da labarai sai ce to ga su in detail ko? To nan shi Allah ya mana cikin ayoyin nan, wato aya ta 1, ta 2, ta 3, ta 4, su ne kisar Ashabul Kahfi aka faɗi kaninsu a dunkule. Bayan nan kuma za a zo a faɗe su filla-filla. Nan a dunkule ana nufin kisar yadda take. Allah ya ce shin kana tsammanin su mutanen nan na kogo warraƙimi da wanda suke ko kuma da shi raƙim, abu biyu ne kenan ko? Kanu min ayatina ajaba, sun kasance daga cikin ayoyinmu na masu ban mamaki. Eh, manzo sallallahu alaihi wasallam yana mamakin wannan mutane da suka shiga. Shine Allah ke tabbatar da wannan mamakin nashi. Ai akwai ababen mamaki da suka fi nasu. Shine kamar me? Kamar halittar sammai da halittar ƙasa da wannan caccanzawar dare da yini da jujjuyawar lokatai, mamakin halittar su da sanya su yadda suke gudana tun da Allah ya duniya har yau. Mamakin su ya fi mamaki Ashabul Kahfi. Domin Ashabul Kahfi shekara 309 suka yi ko suka gama, amma rana ga ta nan tana huduwa ta faɗi tun da Allah ya duniya har yau ko taurari haka, haka nan saman nan da ƙasa yadda suke halittar su, inda abin mamaki mai girma ai babu irin su wanda za su nuna maka ƙudura ta Ubangiji da iko nashi akan abin da duk ya so ya yi. To amma aka kawo kissar baya a jiya karatu mun ji cewa an tambayi annabi ne me labarin su, kuma shine kissar ta zo nan a dunkule. Allah sai ya ce idza Awal fityatu, ai lokacin da wasu samari ne suka shiga cikin me ilal kafi, suka shiga cikin kogo. Faƙalu, da suka shiga sai suka ce rabbana atina min ladunka rahmatan, ya Ubangijinmu Ka ba mu wata rahama daga gare ka. Kai za ka ba mu mafita, kai za ka ba mu rahama da za mu samu mu tsira daga inda muka tsinci kanmu. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Kuma ka wato ainihin tanadan mana shiriya daga al'amarinmu duka, ya zama cikin shiriya abin da za mu yi na rayuwarmu ga baki ɗaya, tunda mun tsinci kanmu wani yanayi mara daɗi. To shine sai Allah ya ce fadarabna ala adhanihim fil kafi sinina adada. Sai muka sanya shamaki tsakanin kunnensu, wato bacci. Kun san a ido ne kake ganin alamun bacci ko? Kana bacci sai idan kai rufe. To malamai suka ce me yasa aka faɗi kunne a nan? Kunne in dai za ka yi bacci mai nauyi, to sai an cire na'urar da kake ji, domin ji da kake shi ke hana maka bacci mai daɗi. An taɓa ana bacci ana ji? Sai dai a ce a'a, yana ɗan bacci bacci domin ina jin duk abin da ake. To baccin yana daɗi? Bacci mai daɗi sai ka daina jin komai. To shine aka ce wato sai aka sa masu wani shamaki a kunnuwansu, ya zama suka riƙa wani bacci wanda yake bacci ne kamar ba su da rai amma da ransu, amma bacci ne. Duk abin da ake ba sa ji, suna ta share baccinsu. Shine Allah ya ce muka sa masu wannan tsawon wasu shekaru. Eh, adada sinini. Shine muka ce shekara 300 da nawa? Da tara suka yi suna cikin kogo suna bacci. Summa ba'athnahum, sannan muka tashe su, shi ma dan me? Lina alama ayyul hizbaini ahsa lima labithu amada, dan mu san ƙungiyoyi biyu da suka yi saɓani. Su yaran nan da suka fito kogon, su kan suka fara tattaunawa wai tsawon zaman shekara nawa suka yi, ko kwana nawa, ko kwana nawa, ko sa'a nawa. Sai mutanen gari su kuma wanda can suka san zamanin tarihin abin da suka yi da kuma sadda suka fito, su ma suna da nasu lissafin. Wannan tsakankanin lissafin nasu a san me kuma dan Allah ya tabbatar da tashin kiyama, yadda ya tashe su bayan shekara 309 suna bacci, ashe haka zai tashi bayi bayan an mutu daga kabari, ya mayar masu da ransu kamar yadda waccan aka tashe su suka koma suka ci gaba da rayuwa. Ba nan wurin kamar yadda na ce Ibn Kasir da ya kawo wannan ya ce matashiya ce, wato tsakanin labarai ne na ita kissar su Ashabul Kahfi, kamar yadda muka ji cewa kissar su kissa ce da take nuni zuwa ga kadara ta Ubangiji, ƙudura ta Ubangiji, yadda ya tashe su wannan kuma Allah ya haka zai tashi bayi bayan an mutu. Duk shekarun da aka yi a cikin ƙasa, idan tashin kiyama ta zo za a tashi. Kuma kamar yadda muka ce, wato waɗannan samari ƙissar su yadda ta zo sun gudu, kamar yadda Ibn Kasir ya kawo ƙissar, yake cewa wannan samari sun gudu ne da imaninsu. An sami a sun yi imani da Allah, samari ne lokacin wato Rumawa suna da wani sarki ana kiran shi Daƙayanos. Wannan Daƙayanosun babban azzalumin sarki ne. Wannan samari an ce 'ya'yan sarakuna ne da 'ya'yan manyan gari. Sai Allah ya cusa masu imani, sai suka ga su ba za su yi bautar gumaka ba, ba za su bauta ma kowa sai Allah ba. Suka yi ta zara kansu, suna zara kansu, suka je suka taru, suka koma gefen gari, suka ci gaba da bauta ma Allah shi kadai. Suka ce su ba za su bauta ma gunki ba. Sai labari ya je cewa ga su can fa sun ware. Sai aka ɗauka aka kai ma sarki Daƙayanos, ga waɗancan samari ga abin da suke. Sarki ya kira su, suka zo gaban shi. Da suka zo gaban shi shine ya nemi lallai lallai su bar abin da suke na bauta ma Allah shi kaɗai, su dawo zuwa ga bautar gunki. Kuna fahimta? Su dawo zuwa ga ababen da suke na bukukuwa, na al'adu, na gargajiya, na tsafi. Su kuma suka ce faufau, ba su bauta, ba su ba bauta ma wani gunki sai Allah kaɗai. Suka kafe, sarki ya kafe, aka yi ta gwabzawa. Ƙarshe sarki ya ce to zai kashe su gaba ɗaya. To shine da suka ji labari, shine suka gudu, suka bar gari, suka fita, suka je suka shiga cikin wannan kogo da muka ji labari. Na fata kuna fahimta. Suka shiga cikin kogo.
Da nufin tserewa da addininsu da aƙidarsu da imaninsu. Da suka shiga kogon shine sai suka yi addu'a. Shine idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan. Da suka shiga kogo, kun ga kogo ai ba wurin rayuwa ba ne har abada. Idan ka shiga ka ɗan fake, kamar yadda Annabi sadda zai hijira da Abubakar suka shiga suka yi 'yan kwanaki suka fita suka tafi. Sai suka ce, ya Ubangiji muka ba mu wata rahama ta musamman daga gare ka, sannan ka sama mana mafita ta shiriya daga gare ka a cikin dukkan al'amuran. Shine fa da suka shiga kogo, shine Allah maɗaukaki ya ce suka zauna tsawon wannan shekaru. Allah ya aje su, ya sa masu bacci kamar yadda za mu ji kissa filla-filla. Bayan sun yi shekara 309, su bakwai da karansu na takwas suna ciki, shi kuma kare yana dandamalin ƙofar kogon, yana aje da ƙafafunsa. Gashi nan shi ma in an gan shi kamar yana ji yana gani, su ma inda za ka leƙa za ka gansu kamar suna ji suna gani. Allah yana jujjuya su dama da hagu kamar yadda za mu ji. Wannan tsawon shekaru duka suka rayu. To shine a nan Allah ya kawo kisa a dunkule kanin labaran. Sannan mun shiga sai kuma mu ji filla-filla ta kasance. Wannan yake nuna ashe mutum duk sanda za a matsa mashi akan addininsa, to lalle ya hijira. Ya hijira ya tafi inda zai bauta ma Allah. Kada ya yadda a raba shi da addininsa, kamar yadda matasan nan suka yi, kamar yadda manzo ya yi, ya bar Makka yana santa saboda me je inda zai bauta ma Allah bisa yanci. Haka su ma suka yi, suka fita, suka tafi suka shiga kogo, kuma Allah ya ba su mafita na wannan kogo da ainihin suka shiga. Sai magana kisar mutane biyu da suka ja in ja ko jama'a biyu ko ƙungiya biyu, tsawon shekarun da suka yi wato a wannan lokaci bayan sun fita da tattaunawan su ma za mu je wane ne ne cikinsu a kisar ake ganin magana su ita ce. Malamai sun ce magana su matasa abin da suka tattauna ita ce malaman tafsiri suka rinjaya, ba maganar jama'a gari ba. Dai labarin zai zo mana nan gaba insha Allah. Me eh? Yawa raqim ko? Ban yi bayanin raqim ba. Raqim shi kuma yadda Ibn Kasir ya kawo wato a saɓani daban-daban na malaman tafsiri. Ya ce daga cikin malamai akwai wanda suka ce abin da ake kira a raƙim shine shi wato shi kan shi kogon. Wasu ka ce a wadi, wani wadi ne shi kuma kogon yake a wurin, shi ne ake ce ma wadin ake kiran shi raƙim. Wasu ka ce a'a, abin da ake nufi wato shine a kamar yadda na ce shi a raƙim ɗin suka ce wani dutse ne daban, shi dutsen shi ne raƙim, shi kuma wannan kogon a wannan dutsen yake, sai ake ba shi wannan sunan. Ibn Kasir ya kawo maganganun malaman tafsiri daban-daban, ya ce ammal kafun fa huwa gharun fil wadi war raqimu ismul wadi. Shi kogon shine wanda yake wato a cikin wani kwari, shi kwarin shi ake kira raqim. Wasu malaman suka ce a'a, sunayen mutanen ne aka rubuta aka mallake a ƙofar kogon, to wannan sunayen nasu rubutun shi ake kira raqim. To duk ma dai wanda ka ɗauka da rubutun da kogon dukkan su ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah wanda ya zo mana cikin Ƙur'ani muka ji. Kuma abin da dai ake so mu fahimta shine darasin da ke cikin ƙissar, darasi musamman na matasa, yadda suka riƙe imaninsu, ba su yadda sun rabu da imaninsu ba. Duk abin da aka nuna musu na za a halaka su, za a raba su da duniya, suka yadda gara a raba su da duniyar. Kamar Fir'auna yadda ya ma Musa alaihi salam da mutanensa, su ma haka aka yi, aka gayyato 'yan sihiri, ya ga 'yan sihiri su ma sun imani, aka ce za a kakkashe su, za a daddatsa, suka ce sun imani. Yasa aƙida 'yan uwa ba abin da ya fita. Shi yasa ake so ka zama kana da aƙida, abin da ka ƙudurce ka yadda da shi, ba wanda ya sai raba ka da shi, ba wanda ya isa duk duniya. Ka yadda da wannan abu haka yake, to daga nan shikenan ba wani wanda zai wasa da hankalinka. Amma ka raba ka da aƙida, to duk abin da aka kama shikenan sai ka tafi. Na jin shikenan ko?
To sai gaba mai Allah ya ce? Za a ci gaba da mana bayanin kisar dalla dalla. Mai Allah ya ce?
نحن نقص عليك نبأهم بالحق. آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
Na'am.
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها. لقد قلنا إذا شططا.
Na'am.
هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا.
Na'am.
وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, nahnu naqussu alayka nabahum bil haqq. Lallai mu ne za mu baka labarin su, za mu kasanta maka, shine za mu baka labarin su bil haqqi, da gaskiya. Ba can ya waccan magana da muka ce Yahudu suna tambaya suna waye ya yake, to magana da ta zo cikin Qur'ani ya shi ke ta ce kat. Za mu baka labarin su labari na gaskiya. Innahum fityatun, lallai su wasu samari ne, amanu bi rabbihim, wanda suka yi imani da ubangijinsu, wa zidnahum huda, kuma sai muka ƙara masu shirya. Wa rabadana ala qulubihim, muka ɗaura zukatansu, idh qamu faqalu, lokacin da suka tsaya suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, Ubangijinmu shine ubangijin sammai da ƙasa, lan nada uwa min dunihi ilaha, ba za mu kira wasu alloli tare da shi ba, wasu ababen bauta ba za mu kira su mu bauta masu tare da shi ba. Laqad qulna idan shaɗaɗa, idan muka yi wannan to lallai mun faɗi ƙarya, dan mu mun san ba wani abin bauta ba Allah ba. Wannan gumaka da kuke bauta ma ƙarya ne, ba alloli ba ne. To in muka yi haka mu ma mun yi ƙarya kenan. Ha'ula'i qaumun ittakhadhu min dunihi aliha, waɗancan mutanenmu da muka baro lallai mutanenmu ne da ittakhadhu min dunihi aliha, sun riƙe ababen bauta min dunihi kuma bayan Allah, wanda ba Allah ba sun riƙe su ababen bauta. Laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, ina ma a ce suna da wata hujja ƙarara da za su zo da ita za wacce za ta nuna abin da suke na bautar, wanda ake bauta ma ɗin sun cancanci bauta. Duk wani na sha gaya mana wani duk wanda ake bauta ma, to kai da kake bauta ma idan an tutse ka ba za ka iya kawo hujjar ta cancanta bauta ba. Ko akwai? Kai ko da an tambaye ka me yasa kake bauta ma Allah, farko ka ce shi ya halicce ka. Shi ma wanda kuke jaye da shi ka ce kai ma shi ya halicce ka, shi ya sama, shi ya ƙasa, iska tashi ce, ruwa na komai, ba su ne hujjoji ba. To shi wanda kake bauta ma shi kuma me yayi? To shi ne suke cewa laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, ina ma da suke bauta masu za su iya zuwa da wata hujja bayyananna ta dalilin bautar, akwai ta? Babu. Saboda haka faman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, waye fi ƙarya, waye fi zalunci sama da wanda ya ƙirƙiri ƙarya jingina ma Allah? Babu shi. Duk wani azzalimi da kuka sani ban ƙasa yana bayan mushriki wanda zai ƙirƙiri ƙarya jingina ma Allah, to ba azzalimi irin shi. Eh, Allah bai da ɗa, bai da mata, ka ce yana da ɗa, ka ƙirƙiri wannan ƙarya ka jingina mai, to ba azzalimi irin ka. Ya ce wa idh itazaltumuhum wa ma ya'budun, lokacin da kuka ƙaurace masu su wancan masu bautar gunkin iyayenku kenan, wa ma ya'buduna, da ababen da suke bauta ma, illallah, sai Allah kadai kuka tunkara shi za ku bauta ma, fa'awu ilal kahfi, kuka je kuka fake wato ainihin a cikin kogo.
Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, kuna neman ya yalwata maku daga wato ainihin rahamarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sannan kuma ya ainihin wato ainihin yassare maku, shine tahayyi, ya yassare maku yadda za ku yi al'amarinku ya zama sauƙi cikin sauƙi. Abu biyu kenan suka nema. Na farko dai Allah ya saka masu rahama. Mun san rahama ita ce inda ka sami rahama a rayuwarka ta duniya da lahira, shikenan ka dace. Allah ka ba mu rahama. To sannan kuma Allah ya sare ma al'amarinka komai ya zan sauƙi a rayuwarka ta duniya da gobe kiyama. Ya ce wannan shine. To kaga a nan an fara mana tafsirin kissa din ko? Allah ya ce nahnu naqussu alayka, ku ji ba Qur'ani, mu ne za mu baka labarin sun naba'ahum bil haqq, labarin su da gaskiya, da abin da ya zo Qur'ani. Kuma ana magana wata magana daban? Babu magana, ita ce ƙarshen kat kenan na gaskiya. To mu za mu baka labarin Ashabul Kahfi, suwaye su? Shine sai aka fara aka ce innahum fityatun, wasu samari ne. Wannan ƙalubale ne yan uwa ga samari a yau da gobe. Ana so a nuna maka tun farko samari su ne ga 'yan gaba-gaba wajen imani da Allah. Zamanin manzo haka, duk annaba in ka je kana karanta kisoshinsu, ga masu sauraron su yara ne matasa. Tsofaffi galibi su kwakwalwar ta riga ta yi nisa a kan abin da take, ba kasafai suke karɓar gaskiya ba sai wanda Allah ya so da shirya. Suna nan yasa ko da annabi ya zo ya ta da awashi, ya fi mai da hankali kan matasa. Yanzu ko wannan zaman namu in za ka tace ka tsefe, suwa suka fi yawa? Wallahi ba wai muna cewa ko dattawa suna da abin nan, amma za ka ga wani bin tsoro, musamman irin wannan gabar, a ce ga halakawa ga waye, sai ga an fara tawile tawile, ai abin dai abi a hankali, ai sai a hankali. Shi ko matashi ɗan gaba gaba dai a mutu shi ba ruwan shi, matashi kenan. To amma matasa suna buƙatar su zama da manya tare da su, kar su yadda su gaban kansu, taɓargaza za su yi, ɓarna za su yi. To kaga a nan wurin Allah ya ce matasa ne ƙarara. Matasan nan amanu bi rabbihim, sun imani da ubangijinsu. Allah ya ce wa zidnahum huda, sai muka ƙara masu shiriya akan imaninsu. Nan ne malamai suke cewa abin da ake ce ma ziyadatul iman, ko al-imanu yazidu wa yanqus. Imani ba wani dunkulan abu ba ne, bai ƙaru bai raguwa. A'a, imani na ƙaruwa da ƙaruwa ayyukan da'a, yana raguwa da ayyukan saƙo. Duk sanda kake ta ayyukan da'a, to imanin ka ne ke ƙaruwa. Wannan haka ka'ida ce kawai. Duk sanda kake ta ayyukan saƙo, to imanin ka ne ke zaizayewa. Shi yasa ake addu'a kullum na ziyadatul iman. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka azurta mu da ayyuka na ƙwarai wanda imanin mu zai ƙaru. Allah ya ce wa rabaɗana ala qulubihim, sai muka ɗaure zukatansu. Ashe kun ga imani in baka sami taimako daga Allah ba, aka in ka ci in wani abin ka ci karo da wata fitinar, sai ka ga fitinar ta tafi da kai. Ba haka ake samu ba? Wani da fitinar kuɗi ta zo, sai ka ga an share an tafi da shi. Wani fitinar mata, kamar hadisin ɗazu da muka karanta ko ƙarshen shi ba mu karanta shi ba, benda cikin abin da aka fitini al'umma shine mata. To wani da mace zaka ga an tafi da shi. Wani mulki, saboda mulki yanzu sai kaga komai zai tsafi ne, zubar da jini ne, waye ne, ƙarya, duk ba abin da inda zai sami mulki. Wani akan kuɗi ko me zai yi inda zai sami kuɗi. To shi yasa ake buƙatar rabul qalbi. To su sai Allah ya ce sai muka ɗaure zukatansu. A sarki mai mulki irin da Kayanus ya kira ka ka ja da shi, in ba Allah ya ɗaura zuciya ba, me kuke tsammani? Shine Allah ya ce idh qamu faqalu, lokacin da suka tsaya gaban basara kenan azalimi, suka ce rabbuna rabbus samawati wal ard, mu ubangijin mu shine ubangijin samai da ƙasa. Wannan magana ce mai nauyi, ba kowa zai iya taɓa gaban mai mulki azalimi wanda yanzu zai sa a raba ka da duniya. Ka ce ubangijin mu shine ubangijin samai da ƙasa. Suka ce lan da uwa min dunihi ilaha, da ɗai har abada ba za mu taɓa kiran wani tare da Allah ba. Wasu alloli mu ce su ma Allah, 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 a'a, Allah ɗaya ne tak, shine ahadun samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Allah ka kare mu da imani.
Suka ce laqad qulna idan shaɗaɗa, in har muka je muka bauta ma wani ba Allah ba, to mun faɗi ƙarya, dan mu mun san wannan abin da aka bauta din bai cancanci bauta ba. Eh, sai Allah ya ce haula iqamun takhazu min dunihi aliha. Suka ci gaba da bayani, ana bayanin kissar su, suka ce wannan mutanen namu su ne wanda suka riƙi wato ainihin ababen bauta banda Allah. Kaga suna faɗin yadda mutanen su suke kenan, suna shirka, mushrikai ne, wasu ababen daban suke bauta ma ba Allah ba. Law ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, faman haka ne, laula ya atuna alaihim bi sultanin bayyin, ina ma da a ce sun zo da wata hujja bayyananna wacce za mu yadda wannan allolan ababen bauta ne, mu ma sai mu bauta masu. Ai har yau har gobe haka abin ke tafiya ko? Duk wasu masu bautar wannan ababen da ake bauta ma yanzu, wasu su ce yan faiza ne, wasu yan ilhadi ne, wasu yan haƙiƙa, wani wa dukkan su da za su zo da hujja sai a je a bauta ma da suke bauta ma. Amma ƙarya ce kawai, ba da za ka yi wanda ya yi ka yi sama ya yi ƙasa ya ce ka bauta mai, ka watsa da yake je ka riƙe wata haƙiƙa, wata faiza, wata shirme. Allah ka sa mu gani. Allah ya ce wa idhi tazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah, lokacin da suka ƙaurace ma wancan mutane nasu da ababen da suke bauta ma, suka ce sai Allah kadai shi za su bauta ma. To daga nan ne fa'awu ilal kafi, sai suka je suka shiga kogo. Yanshur lakum rabbukum, wato Ubangijinku nan wurin zai yalwata maku min rahmatihi, daga rahmarsa, wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa, sannan kuma ya ainihin wato ba ku dukkan wani kulawa daga al'amarinku da wani wato abu al'amura na sauƙi da zai zo muku. Na'am, me Allah ya ce?
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه.
Na'am.
ذلك من آيات الله. من يهد الله فهو المهتد.
Maimaita.
من يهد الله فهو المهتد.
Na'am.
ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Na'am, Ibn Kasir kafin can ya yi ƙoƙari ya rabɗin ƙissa ta Ashabul Kahfi da suka shiga kogo suka ɓoye, Allah ya ba su mafita, ya alaƙata da annabi shiga shi kogo da ya yi shi ma da Abubakar, don su sami maɓoya daga mushrikai maƙiya da suka taho suna neman su ruwa a jallo. Allah ya ba su maka, ya ba su mafita, ya ba su kariya. Mushrikan nan suka zo har inda kogon yake suna neman su, amma Allah bai nuna masu ba. Allah ya tsare su, Allah ya kare manzansu da Abubakar, suka gama kwanakinsu suka fita suka tafi. Bai rabɗin kissar waccan da wannan, ka san yadda Allah yake ba bawa mafita. Abinda ake so dai ka bi Allah, ka sami yaƙini, zai baka kariya da mafita. Inda da ikhlasi dan shi kake, to wallahi zai baka mafita. Amma idan kana raba kafa ne, kana jin anya zai taimake ka ba zai taimake ka ba, zai baka kariya, to nan fa sai ka shiga cikin matsala. To shine Allah ya ci gaba da ba mu kissar su, ya ce wataral shamsa, wataral shamsa idza tala'at tazawaru an kafihim. A wata ƙira'ar aka ce tazawaru an kafihim zata yamini wa idza gharabat taqriduhum zata shimal. Wato zaka ga rana idan ta hudo tana kauce masu daga wannan kogon nasu, zata yamini ta ɓangaren dama, tana ranar take kauce musu, ma'ana sai ya zama ta ɗan shiga ciki haka, yadda rana take in ta leƙo a ɗaki zaka ga ta ɗan shigo ta gefen da take. Kun san rana tana tafiya ne tana dawa ko? Kwanaki tan ta taho ta zo har nan kudu, yanzu ta dawo nan arewa take yi. To idan tana nan za ka ga rana ta leƙo nan, sadda kuma take wani lokacin can za ka ga ta leƙo, ko kuma a'a nan za ta leƙo tana gabas, in kuma za ta faɗi ka ga ta leƙo wancan ƙofofin. Wannan ne kawai ake so a nuna mana zaman su na kogo. Idan ka ga rana za ka ga idan ta leƙa kogon tana kauce masu ta gefen su na dama, Sannan wa idza gharabat, wannan yayin da rana za ta hudo kenan. To yayin da kuma za ta faɗi, kamar yanzu yamma kenan, nan kuma taqriduhum zata shimal, sai ta riƙa kauce masu ta ɓangaren hagu. Kaga ba wuri guda rana take shigo masu take damun su ba kenan. Da safe ga yadda za ta haska kogon rana, kun san amfanin ta ga duk abu mai rai ko? Da inda ba ta taɓawa da matsala, bishiya ce, kai ɗan adam ne, waye ne, wannan wani karatu ne mai zaman kanshi. To sai kogon ya zama yadda rana za ta riƙa shiga, suna amfanuwa da hasken rana da kuma ɗiminta da lokacin safe da kuma lokacin maraice. Kuna ganewa da kyau. Allah ya ce wahum fi fajwatin min, su kuma suna tsakiyar shi kogon. Can inda rana ba za ta zo ta dame su ba, can ma ba za ta dame, suna tsakiya, amma ranar haskenta da ɗiminta duk yana samun su. Allah ya ce zalika min ayatillah. Wancan labari da ake baka na Ashabul Kahfi da yanayin su na shiga kogo da yadda suka shiga, wannan yana cikin ayoyin Allah wanda za su saka san Allah kai imani da shi. Man yahdillah fa huwal muhtad, sai dai wanda Allah ya shiryar to shine fa shiryayye. Wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida, wanda kuma ya bata to fa ba za ka sami wani majibinci da zai iya shirye da shi ba. Wanda duk Allah ya batar da shi ba mai iya shirye da shi. Wannan ka ji nan sai ka gode ma Allah dan uwa. Allah mun gode ma da kai mu musulmi. Allah mun gode ma da kai mu al'umman manzo. Allah mun gode ma da ka sauka mana da alqur'ani. Allah mun gode ma duk wasu hanyoyi da alamu wanda da su ake samun aljanna ka samu a kansu. Allah muna godiya. Tun da gashi cewa wanda Allah ya so shi yake shiryawa. Duk wannan kisar da ka ji da labarin wani ba zai fahimta ba. A to ga kafiranmu na duniya ta yau suna nan da fasaha da kimiyya da kere-kere, har yau ba su san Allah shine abin bauta ba, ba su san manzo shi za a bi ba, ba su yarda da Qur'ani littafi ne saukakke ba. Duk wannan kimiyyar tasu da suke takama da ita, kai da suka yi ka ci gajiyar ta dan ta sa ka ƙara son Allah, ka ƙara tsoron Allah, ka yi amfani da ita ka ji daɗin bauta ma Allah, kai ka fi cin gajiyar kimiyyar. Su sun ƙera, sun wahala, sun komai, amma ba su sa sun san Allah ba. Su gama ƙere-ƙeren su mutu su tai aljanna su wuta. Saboda me? Wanda Allah ya so shi yake shiryawa, wanda kuma bai wato Allah ya batar da shi ba fa wanda ya isa ya shirye da shi in ba Allah ba. Shi yasa muke godiya Allah shirye da kai mana, kuma Allah ka ƙara mana shirya. To wannan sai abin nan na gaba ko? Tasibu duk kissa ce mu je.
وتحسبهم أيقاظا وهم رقود.
Na'am.
ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال.
Na'am.
وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد.
Na'am.
لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا.
Allah ya ce wa tahsabuhum aiqazan wa hum ruqud. Za ka yi tsammani, za ka tsammaci cewa farke suke in ka gansu, idan su karara, kwanciya ga su nan kamar wanda suke ba bacci suke ba. Allah ya ce amma wa hum ruqud, amma bacci suke yi, bacci suke yi. Wa nuqallibuhum zata al-yamini wa zata shimal. Allah ya ce muna jujjuya su ta ɓangaren dama da ɓangaren hagu, ma'ana ba wuri guda ba yadda za su cutu kenan. Allah ya ce wa kalbuhum basitun zira'aihi bil wasid, karansu kuma yana shimfiɗe da ƙafafunsa na gaba a dandamalin ƙofar wannan kogon. Lawi talata alaihim, da za ka tsinkaye su ka samu ka ɗan leƙa ka gansu. Allah ya ce lawallaita minhum firaran, da za ka juya a guje, wala mulita minhum ru'uba, kuma da ka cika daga tsoro abin da ka gansu, saboda kwarjini da Allah ya sa masu. Kasan Allah ya sa ma abu kariya, to sai ya bashi wasu makarai na daban. A to ba gashi ba wanda suka biyo za suna neman Annabi da Abubakar har ramin suka zo, amma Allah ya sa kariya ba su iya ganin sa ba saboda an bashi kariya. Haka ya zo ya fita da daddare, haka Suraka ya bi shi yana so ya kama shi, ya kasa, har sai da ma ya matso ya nemi alfarma sannan isa. Wannan duk ba kariya ba ce? To haka nan Allah ke ba mu labari a nan wurin cewa za ka yi tsammanin su a farke, ga su nan bayan Allah ne kwance bacci suke, amma an ka gan su idanun su tarmaza zai kamar idan su biyu.
Eh, amma kuma me? Suna ta bacci, wa hum ruqud. Bacci suke ta yi, suna ta baccin su shekara 309. Wa nuqallibuhum zatal yamini wa zata shimal. Allah ke gaya mana hikima tashi. Ashe dan adam kaga in dai da rai ba za a aje shi kawai wuri guda sandandan ba, sai ya riɓe. Eh, fatar inda yake kwancen yau da kullum za ta riɓe ta lalace. Eh, can kuma inda ba a juyan shi kuma jini zai bushe daina yawo. To amma saboda hikima ta Ubangiji sai aka riƙa juya su, su juya nan su huta, su juya nan su huta, haka suka yi ta yi. Ba wani abin nan. Ka dubi yadda Allah yake maka kai in kana bacci da daddare. In ka kwanta gefe baka san sadda kake juya ɗaya gefen ba, ɗaya gefen ma baka san sadda zaka juya ba gefe. Duk ni'ima ce ta Ubangiji, amma ɗan adam sai ya manta da wannan ni'imomin. Allah ya ce wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid, karansu yana tare da su wanda ya bi su, shi ma dan ya zama aya yadda su ma haka shi ma abin da ya shafe su ya shafai. Yana nan ƙuri da idon shi kamar yana gadin su. In ka gan shi a ƙofar kogon, ka san yadda kare yake gadin inda yake gadi ko? Ai ba cikin gida yake zuwa ba, ƙofa yake zuwa. Duk wanda zai zo shi zai fara mai gani, shi zai fara mashi maraba, wanda zai karɓa ne ko wanda zai kora. Wannan haka Allah ya nuna, sai ya ce wata falala tasu da za ka gansu kuma firgita za ka. Shine lawai talata alaihim lawallaita minhum firaran, da za ka gansu to za ka juya a guje. Saboda me? Eh, ru'uban, wata wato farjini da haiba da aka ba su, sai ka firgita ka juya. Kaga ko inda wannan ai ba mai iya zuwa wurin su. Can sarkin su ya neme su zai kashe, Allah ya kawo sun shiga kogo sun buya, kuma ga tsaron da Allah ya ba su. Kaga sarki ya iya da su. Da can suna nan sun koma gefe suna bauta Allah, yan tsurku da yan fada sun je sun kai labari, an zo an tafi da su gaban sarki. To daga nan kuma suka fita daga addinin su don gudu da addinin su. Ashe kun ga har yau yan uwa, duk sanda za a raba ka da addinin kai hijira, ka tafi inda za ka bauta ma Allah. Sannan kuma za ka ga cewa samari kullum yan uwa ababen tafiya ne, amma su zama fa akwai aƙida tare da su. Kun ga samarin da imani da Allah ne tare da su. Matashi in bai gane addini ba to kuma akwai tashin hankali. Ga wauta ta ƙuruciya, ga kuma rashin fahimtar addini, ga jahilci. Wannan abubuwan suka haɗu me kuke tsammani? Eh, he fashe-fashe, eh, sai kashe dukiya al'umma, sai ƙwace, sai abubuwa daban-daban. To matashi kullum ya ƙoƙari ya gane aƙida, ya san Allah, ya san manzo, ya riƙe Ƙur'ani. Wannan sai ya saita wannan hamasa tashi, sai ya zama kuma Allah ya zama ya bashi wani babban wato matsayi, tun da tuni matasa ana magana su. Haka annabi lokacin ruba yaƙin Uhudu, matasa suka taho wurin manzo suke so ya ba su dama a je yaƙi da su. Sai ku yi haƙuri tukuna, sai aƙalla kun kai shekarun balaga. To haka ya kamata matasan mu yau ku zo ƙwaƙwalwa ku fa yau zamanin kimiyya nan, ku shiga duk kimiyyar da ake yi da ku, duk wata fasaha da wani bincike da wani meye ku yi, amma gefe guda aƙida tare da ku. Likita kake, operation kake yi, a'a harkan magani kake, ko ina kake, ga wannan sana'a kuma ga Ƙur'ani tare da kai, ga imani. Injiniya ne kai, wane iri ne injiniyan, ɓangaren gini ne, ɓangaren waye, ko me, ga injiniyancinka, ga kuma ƙur'aninka, ga imaninka. To sai ka ga abubuwan mu sun kyau duniyar mu da lahiran mu. Amma ka riƙa ɗauka wannan kimiyyar da zamanin shine kaɗai ci gaba, ka manta da Allah, ka manta da manzansa. Kafiran duniya suna burge ka, wanda su wuta za su je. Wallahi su Trump ɗin nan ba su tuba ba kafin mutuwa su, suna mutuwa wallahi wuta za su. Duk wannan duniya da yadda Allah ya ba su ita yanzu, mutanen wannan Isra'ilawa wanda suke azabtar da mutanenmu, in suka mutu ba su tuba ba duk wuta za su je. To wanda ya shiga wuta kuma ina ƙarshen azaba? Ƙarshen azaba kenan. An nuna man lokaci yan uwa, a nan za mu tsaya. Wannan kisar ba za ta gamu ba a yau, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora. Abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a lada, abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta mana, ya gafarta mana. Allah ka mana jagora, Allah ka taimake mu, ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Masu neman addu'a da wanda ma ba su ce suna neman ba, Allah duk ka san bukatanmu, kai ne ka halicce mu, ka san bukatunmu, to Allah ka biya mana duk bukatunmu na alkhairi, Allah ka biya mana.
Na sharri ka canza su zuwa ga alkhairi. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan mu Allah ka kare su da lafiyar. Wanda matasanmu da suke ta neman aiki ko suke karatu ko sana'a, Allah ka yassare ka buɗa, ka ba su duk abin da zai taimake su a rayuwarsu da zamantakewarsu da faɗi tashinsu. Iyayenmu Allah ka saka musu alkhairi, Allah ka sa aljanna ce makomarsu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.